Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 60. Wannan lamarin an kula ya fi kowa nuna farin ciki da afkuwarsa, domin ya ce shi aka yi wa kyauta ba 'ya'yan shi ba. Ya yi ta sanya mana albarka, sannan abin farin ciki yaran kowa ya amince cikin nuna ƙauna, sai hankalin ya sake kwanciya, domin ba fariya ba, na yi bakin ƙoƙarina akan ba yara na tarbiyya kamar yadda mamana ta yi a kaina, domin duk abin da muka umarce su suna farin ciki wurin aikatawa. Wannan babban ci gaba ne ga iyayen da suka sami irin wannan nasara ga 'ya'yansu. Ci gaba fa mun same shi sosai, inda Sa'ad ya samu cikar burinsa na tsayawa da kafafunsa. Domin bayan mallakar kamfanin sai da motoci da abubuwan da ya lissafa zai gina ya haɗe da gidan gona na, ya samu nasarar kammaluwa cikin tsarin nasara. Haka jama'a na rububin zuwa gurin don gudanar da harkokinsu, tare da zube kuɗi gurin mallakar motocin shiga da na aikin gona. Kasuwanci mai tsafta yakan kama ga Sa'ad. Haka wurin shakata ya samu karɓuwa, domin hatta yaran ma'anan suke yin hutu, don har da madaidaicin gida ya gina mana don jin daɗin iyalin shi. Ummi ta fi kowa kai ziyara wurin, kasancewar ta mara son hayaniya da son abu mai kyau. Haka ya buɗe rassan kamfani a garin Abuja, Legas, Kano da Kwara, inda sunan SN Motors wato Sa'ad mai nasara ya watsu ko'ina a faɗin Najeriya. Ya yi riko da halin dadina, inda shi ma ya mallaka 'ya'yansa uku kamfanoni. Babban ne wanda yake tare da gidan gona na ya ce da hotel da wurin wasan yara tare da restaurant ɗin ya mallaka mini. Ni kuma na mallaka Ummi hotel ɗin, duba da yadda take ƙaunar shi, domin duk sanda ta ji son hira takan sako labarin tsarin ginin hotel ɗin. Har takan ce irin ginin wanda zai aure ta zai musu su riƙa rayuwa kamar a Indiya. Da sanda ta ambata kan sai ji ina ma mallaki na ne shi in bata kyauta. Shi yasa ina samun damar na cika wannan burin nawa. Ai kamar ranar mun ga tsalle da dariyarta kamar ba ita ce ma abociyar Izza ba. Haka ne ma gidan gona na ya ƙara tambatsa da albarka na ababen kiwo. Inda muka dada raƙumanmu da kakanmu Sultan Nuruddin ya bamu kyauta, aka ci gaba da kiwon su. Sai gidan ya ƙara ƙawatuwa bisa jajircewa aminin kawu Habibu, wanda shi ma yanzu kawun ya zama hamshakin mai kuɗi tare da albarka 'ya'ya har guda bakwai, haɗi da Hajiya ƙarama. Fanta yaranta biyar. Anti Nafisa ko tun daga kan Hafiz da Muhibba har yanzu bata sake haihuwa ba. Sannan zamanta da Fanta ya ɗauki saiti, domin takan kai wa Fanta ziyara, har ni ma takan ɗan leko idan ta zo gaida momi ko mamana. Domin Uncle Musin ya tabbatarwa da matan shi mama ce uwar ɗakin su. Akan haka Anti Nafisa ke miƙa mata gaisuwa cike da ladabi, domin jajircewa da mama ta yi akan zamanta da Fanta har ya samu armashi, dalilin amincin da ya kulli tsakaninta da momin Fanta tare da momin Anti Nafisa. Gashi kuma yanzu za su zama surukai na gaske. Ƙanwata Iman ta yi aure a gidan mamanta, wato ƙabilar Shuwa Arab, watanni 5 da suka wuce. Saboda sai da ta zama cikakkiyar likita ta soma aiki inda ta gaji mahaifiyarta, sannan ta fidda miji managarci ɗan yayar mami, wanda yanzu haka suna zaune ne a birnin tarayya Abuja. Hafsa, Jalila, Murjana da Munaya kusan a jere suka riƙa haihuwa, domin yanzu kowace tana da yara uku. Haka yake a gurin Biba, Firdausi, Bintu da Safina. Su ma kamar anko, haka suka riƙa haihuwa a jejjere da juna. Zamancinmu ya bunƙasa, da yanzu Biba tana da gida a garin Kaduna, inda suke zuwa hutu da yaranta, domin yaya Mubajjal ya ƙulla harkar kasuwanci da Uncle Musin. Haka suna taɓa harka da Sa'ad ta gurin shigo da motoci, domin shi ma yana da kamfanin sai da motoci a Maiduguri. Zamantarmu da Fanta kuwa ta koma kamar uwa ɗaya uba ɗaya muka fito, dan saboda ta sha ambatar mamakin da amintar mu ke bata. Wani irin zama mai cike da ba juna kulawa muke tsakanina da sarakina, sannan duk zafin ƙaunar da ke cin ruhinmu, mun san yadda muke gudanar da shi ba tare da yaran mu sun gani ba, balle tarbiyyar da muke ba su ta samu tangarɗa. Lamarin da mafi akasarin ma'aurata ba sa fahimta kenan, sai yaran su lalace, su so mu cewa sun ba su tarbiyya, alhalin suna runguma juna da sumbata juna tare da manyan zantuka a gaban yaran, a matsayin wai nuna juna kulawa. Wanda wannan babban kuskure ne ga tarbiyyar 'ya'yanmu na yanzu. A wata yammacin Juma'a yara sun samu hutu, muna gidan gona mun je huta da duka yaran. Ummi, Amira, Sadauki, Tahlil, sai Jauhar. Ina zaune a gefen swimming pool ina kallon yadda ruwa ke motsi. Na jiyo tashin muryar Ummi cikin faɗa. Na jiyo na hange ta a gaban wani babban mutum sanye da suit fari kal, sai ya rufe hannaye take yi. Shi kuma ya zube hannayensa a cikin wando da alamu kallonta yake cike da al'ajabi. Ko kuwa yana nazarin hukuncin da zai mata. Sadauki ne ya taho da gudu yana magana cikin haki. Ami, Anti Ummi ba ta da kunya. Kin ganta can tana zagin wani mutum mai kyau sa'an Abba, don kawai ya tambaye ta kina lafiya? Shi ne fa ta so mai rufa mai hannaye, wai ya ɓace mata a gani ba ta son nacin bala'i.
Limshe ido na ina jawa Ummi shirya akan abin da ta aikata, domin na san ba halinta ba ne. Dan ta rigimar da ta yi da Hafiz, ba sake cin karo da makamancinsa ba, sai ko yau da na gani da idanuna. Wayarta na kira, ta waiwayo inda nake, sai na ga ta sunkuya a gaban mutumin. Murmushi ne domin na fahimci gyara kuskurenta take yi ta hanyar bashi haƙuri, bisa alamu ta manta ina tare da su ne. Mutumin na hango ya nufo inda nake, da ya saurin shan gabansa tana son hana shi isowa, amma bai dakata ba, sai ta riƙa tafiya da baya-baya, shi kuma yana tunkarar ta. Lamarin da ya ɗauki hankalin jama'a da ke kai kawo a gurin, hatta ni sai da ya ja hankalina. Yayin da na ga Sadauki ya kama haɓa, ya buɗe baki da hanci yana ta kallon su cike da mamaki. Sai da suka kusa isowa wurina, sannan ta jiyo ta kwasa da gudu zuwa wurina, lamarin da ya bani damar ganin wanda take wa rashin kunyar, wato ba kowa ba ne face Aliyu yayan Salma. Miƙewa tsaye ne da sauri, Ummi ta rungume ni tare da soma bani haƙuri, jikinta sai rawa yake. Dan ganin yadda na razana ya tsorata ta. Cikin murmushiyar na yana gaida ni, lamarin da ya min girma, na kasa amsa sai tambayar Salma da nai. Ya gyara tsayawa idanunsa na kan Ummi ya amsa, tana lafiya ƙalau, ba ta ƙasar ne, da kun yi zumunci. Saboda yadda take yin ki, har kwanan gobe tana yawan magana ki. Karatu take har yanzu? A'a, mijinta ɗan Egypt ne, tana can tare da yaranta biyu. Masha Allah. Daga haka suka yi shiru, Sadauki ya katse shirin da cewa Ammi, abokin karatunki kenan Ummi take zagi? Kafin amsa Aliyu ya riga ni da cewa ba zagi na take ba. Sannan zancen ka gaskiya ne mutumina. Mu ɗin abokan karatu ne, tun daga ajin sauka har zuwa samun haddar Alƙur'ani. Shi yasa nake son a bani mai kama da classmate ɗita aure. Ko ya ka gani mutumina? Yes, uncle ka aure ta in huta da mulkin ta kawai, ko na samu nawa mulkin akan su Jauhar. Dariya Aliyu ya fashe da shi yana nuno Ummi, wacce ta manne a bayana ta ƙi yin motsin kirki. Hajiya Dija, kin ji abin da yaro na ya ce ko? Aliyu yanzu yaranka nawa? Na kawo da zancen, domin kunya yake bani da girman shi yana biyo shirman yara. Babu ko ɗaya. Ido na ware, ya murmusa tare da kallon gefe ɗaya, sannan ya soma magana a hankali. Tun bayan abin da ya faru, wanda ba sai na tasa miki ba, tare da rasuwar Amira, sai lamarin mata ya fita a raina. Na nisa da ƙasar Najeriya na koma Egypt da karatu. Bayan na samu shekara 4 na samu abin da nake so, na ci gaba da harkokina tare da aiki da wani babban kamfani, inda na haɗu da ubangida mai kirki, Abdulhalim. Har na saka mishi ta hanyar bashi auren Salma. Yanzu haka na zo ganin su Hajiya ne, shine na zo shaƙatawa a gidan gonarki. Domin san hakan ya bijiro min. Ashe zan yi gamo da photocopy ɗinki ne a karo na uku, domin na ganta a ABU Zaria sati 3 da ya wuce. Na mata magana ta ƙi kula ni. Na sake haɗuwa da ita a gidan mai, ta zo shan mai, yau kwanaki 5 kenan. Shi ma na yi ƙoƙarin yi mata magana ta shige mota ta kulle, har sai da na bar wurin sannan ta sha man. Sai kuma yau da na ƙara ganinta da mamanta. Sannan da haɗuwar mu tambayar ta nake yi, kina lafiya? Ba ta amsa min. Sai yau ta rufe yadda tsiwa da na tabbatar da babban dalilin faruwar haka. Ko ba haka ba ne Ummi na? Maimakon ta yi masa magana sai ta kai bakinta kunne na ta ce Ammi, dan Allah ki sallame shi, wallahi gabana faɗuwa yake duk sanda na ji aman sautin muryarsa. Aliyu ga gidanmu can, ka dawo wani lokacin mai magana a tsanaki. Godiya nake da wannan karamcin Hajiya Khadijatu, dama na san ke ɗin mai tarinsa ce. Murmushi ne ya juya riƙe da hannun Sadauki suka ƙarasa wurin su Amira, da hankalinsu bai zo gare mu ba. Ami biki ji yadda na samu nutsuwa ba da ya wuce. Kina shakkar shi ne, amma kika iya tsaya kina masa rashin ta ido? Afuwan Ami, wallahi bana son ganin sa ne. Shi kuma ya nace sai ya yi min magana. Baki kyauta ba Ummina. Ba a yi wa babban mutum rashin kunya. Ko don gudun kada wata rana ƙannenki su koyi da hakan. Na tuba Ammi, amma wallahi sharrin Sadauki ne. Ban zage shi ba. Cewa ne kawai ya fita a harkata, kuma kada ya sake tambaya ta Amina tunda shi ba danginmu ba ne. Kin yi ƙanin zagi Ummina. Sorry Ammi. Ya wuce, tafi ki kira ƙannenki mu koma gida. Yau Saraki zai dawo daga tafiya. Ki zo mu shiga kicin kafin ya iso mun kammala aikinmu. To Amina. Ta wuce. Ni kuma na raka ta da ido ina hasko rayuwarta da tuzuru Aliyu zai ba da ma'ana. Domin abin da take buri shi za ta samu, wato kula da nuna ƙauna mai tsafta ba tare da kyawunta ko surarta yake so ba. Abin mamaki da muka koma gida muna aiki, sai zancen Aliyu take min tare da yaba da kyawun fatarsa mai duhu. Ni dai sai murmushi nake yi, domin na gano Ummi ta kamu da ƙaunar tuzuru. Bayan kwana 2 Sa'ad ya zo min da magana sun gama magana da Aliyu, kuma ya amince masa da ya nemi so a gurin Ummi. Addu'a na bi lamarin da shi, dan namiji baya yi wa mace tsufa, balle Aliyu da yake ɗan gayu, har yanzu kamar saurayi yake jin shi. Sannan na yi imani zai kula da Ummi fiye da yadda muke zato. A yau hutun ƙarshen mako gidan mama muka nufa daga gidan gonar, bayan mun samu kwanaki 10 a can.
Inda yara suka sanya mama a tsakiya, kowa yana bata labarin abin da ya yi a can. Ita kuwa ta mai da hankali kansa tana sauraron bayanin kowa cike da nishaɗi. Ni ko sai kallon su nake ina miƙa godiya ta ga Allah, na ganin burin mama ya cika. Yau ga ta nan zaune tsakiyar 'ya'ya suna sanya ta nishaɗi, kamar yadda take yawan ambata a baya. Limshe ido ne ina hasko rayuwarmu ta baya mai cike da damuwa, gashi yau ta zamo tarihi. Wayar Ummi ce ta yi ƙara, ta kalle ni da sauri domin tana zaune kusa da ni ne. Haka wayar tana inda zan iya hango wanda ke kiran. Kau da kai ne ganin sunan Uncle Ali ya bayyana, wato Aliyu. Ami ba fa komai, kawai gaisa zami, dan ya koma Egypt jiya da yamma. To Ummi na, me kika ji na ce, da zaki so wasu ‘'yan kama kama na rashin gaskiya? Ni dai Ammi ki yadda ba komai Allah, ina girmama shi ne saboda ya zama uncle ɗinmu. Sannan kin ce babba ne, kada na sake yi masa rashin kunya. O ni na Khadijatu, Ummi na ta zama parrot fa. Ni me na a ciki idan kin kamu da ƙaunar managarcin masoyinki? Da sauri ta tashi ta faɗa ɗakin baccin mama, ni kuma na murmusa ina raka ta da addu'ar alkhairi. Yaran na kora suka ba mu guri da mama, na labarta mata abin da ke faruwa tsakanin Ummi da Aliyu. Inda ta sanar min ya zo gidanta har sau biyu. Na farko shi da Sa'ad kan maganar, inda ta mara musu baya. Na biyu kuma shi da mahaifiyar shi, inda a nan ma take jin Zainab ta yi aure. Ta auri wani babban mutum mai mata uku, wanda ita ce ta huɗu, amma gidanta daban take zaune. Kuma gidan kawu Habibu ne ya mallaka Hajiya Karama tare da aika Zainab takardun gidan, wai ta riƙe wa ‘yarta. Amma kowa ya gano tallafi ne baiwa Zainab ɗin a fakaice, ya nuna na Hajiya Karama ne. Sannan a game da ciwonta, ta samu sauƙi sosai saboda tsayuwa akan lamarin da Aliyu ya yi. Shan magani dai ba wasa tare da cin abubuwan gina jiki, kamar cin naman kaza kullum ko a sati sau uku. To da yadda Allah duk mai ɗauke da diabetes zai samu sauƙi, har ma jama'a su ɗauka ya fita jininsa baki ɗaya, saboda yadda jikin shi zai riƙa murjewa cike da hutu. Da yammacin ranar Sa'ad ya zo, muka wuce tare da barin duka yaran a gidan mama. Domin suna jin Ummi ta ce a nan za ta kammala hutunta, su ma suka ce ba za su bi mu ba. Mama ta mara musu baya, muka yi mata sallama cike da girmamawa. Muna tafiya sai sakin murmushi Sa'ad yake, har na gaji na tambaye shi dalilin farin cikin nashi. Buɗe bakinsa sai cewa ya zan angwance da dalleliya amaryata, ba takura hayaniyar yara, balle hana ni more kafi shayin asuba. Saraki ho, kai dai san baka girma. Khadijatu, wallahi idan muna tare ji nake kamar jiya aka kamin ke amarya. Girgiza kai kawai na ina mamakin ƙaunar da Sa'ad yake min, wanda haihuwa bai rage komai ba, sai ma sake kwakwata da yake yi kullum kwanan duniya. Ya Allah, alhamdulillah. Na ambata tare da sauke hannuna akan cinyarsa. Shi ma ya ɗora nashi tare da ambatar Allah ya ƙara mana so da ƙaunar juna, mara iyaka gimbiyata. Amin sarakina, na amsa ina limshe idanu. Ya hura min iska ta bakin shi na buɗe da sauri, ya sake hura min mai ƙarfi, na ja numfashi tare da damƙe cinyarsa. Ya saki ‘yar ƙara tsokana, na janye jikina ina dariya ƙasa-ƙasa. Ya matso ya kai wa kunne na cizo a daidai sadda muka iso bakin gate ɗin shiga gida. Yana gyara fakin yake cewa yau zan kashe ki da ƙauna gimbiyata. Ban tanka masa ba, illa ƙoƙarin ficewa da ne daga motar. Amma sai ya janyo ni jikinsa yana fitar da numfashi. Ni ma ne lamo ina sauke numfashi. Zuwa can ya sake ni muka fito. Ya manno ni jikinsa bai ko jin kunyar ma'aikatar da ke zarya a harabar gida. A haka muka nufi ɓangaren shi kamar zai maida ni cikinsa. To, alhamdulillah, alhamdulillah. Mrs. Jemun ta ce a nan Allah mai kowa mai komai ya bani ikon kammala wannan labari mai dogon zango na damuwata. Kurakuran da muka yi a ciki Allah ya yafe mana, ilimin da ke ciki kuma Allah ya ba mu ikon amfani da shi. Sai mun haɗu a sabon labari mai suna Hatsabibin Tsibiri. To, ɓangaren Mrs. Jemun kenan. Next labarinta da take rubuta yanzu bayan wannan shine Hatsabibin Tsibiri. Ni kuma na ce da ku sai mun haɗu a sabon labarinmu mai suna Auren Shehu. Taku har kullum abokiyar hira.